Jin ka. Alhaji, wato tun da na tashi daga nan na tafi garin Maiduguri. Da na je na sauka a Jantile. Na je nake ta bincike, nake ta bincike, nake ta tambaye tambaye, aka ce min ba nan zan je ba. Aka ce sai dai ko in je Auno. Ce to, na biya kuɗin mota nan ma dai Alhaji in taƙaice maka dai har Kwandiga na je. Ban dai samu haƙiƙanin inda gurin nan yake ba. Ina dai ta bulayi, ina dai ta bulayi dai. To al'amarin dai gashi nan yanda yake.
Kaga, ka dakata. Ni maganar ka je Auno, ka je Wailara bata daman ba. Magana nake ta yaya an tadda wa'anda aka karɓo kuɗi?
Alhaji, wallahi na zazzaga dai ban samo ainihin inda iyalansa suke ba.
Kaga, kai min bayani na me? Ai bayani kai ya shafa. Ni magana nake ta da matacce ya dawo da kar ya dawo ya ba da kuɗi, wannan abin da ta shafe ka ne. Ni ko a lahira na ga mataccen zan gane shi ne? Na ta cewa da kai kuka yi harka. To don haka tun da kai kuka yi harka, kai za ka biya ni kuɗi.
Ni?
Eh, ai kai za ka ba da kuɗi. A'a, kaga, dakata. Wa ya bashi kaya?
Haka ne.
To, tun da kai ka bashi kaya, kai za ka bani kuɗi. Tun da ni kayan kuɗi na baka. Abin da nake so da kai, Mustapha, ka ga maganan nan ni da kai yanzu muke yi ko? To fa in aka jima za mu iya zama mu uku, lauya ya shiga. In lauya ya shiga, daga lauya na tabbatar za mu zama mu huɗu, alƙali ma zai sani.
Alhaji, ai kuɗin nan fa ba ni na ci ba.
Wa ya ci?
Baƙo na bawa kaya kuma.
Wa ya ba baƙo?
Ni ne.
Kai ka ba baƙo, kai za ka ba da kuɗi.
Eh.
Bari in gaya ma gaskiya. Mustapha, ka je ka san hanyar da za ka bi kuɗi na fa su fita. Yawwa, ni kuɗi na sani. Babu wata mu'amala da na sani, ni kuɗi na sani. Idan ka kawo kuɗi, mu ci gaba da rayuwa. In baka kawo kuɗi ba, ba abin da ya shafan da kai. Ka gane ko? Yawwa.
To Alhaji, dan Allah dai a dai yi haƙuri. Zan yi bakin ƙoƙari in ga yanda al'amuran nan za a yi kuɗin nan su fito insha Allah. Na gode Alhaji.
Kullum ai ta abu kamar waƙa. Ai ta abu kamar waƙa ana maimaita amshi. Tashi da ka tafi.
Na barka lafiya.
Kullum a zo mamaci kaza, mamaci kaza. Maganar kuɗi ake. Billahi lazi tsohuwar ka za ka siyar ka kama kuɗi nan sai an sai da aka bani. Banza da wofi. A zo ana ta.
Wato Musa, shawara nake nema a gurinka.
Na.
Gaskiya ina ganin gidana zan ɗaga na siyar. Na fara rage wa mutumin nan kuɗinsa.
Gida? Kai. Gaskiya abokina, ban yarda da wannan shawarar ba. Ka sani wannan gidan fa shi kaɗai ya rage ma a suturar da kake da ita. Ya za a yi ka ɗauki gidanka ka ce za ka yi biyan bashi da shi?
To banda abinka, ina amfanin suturar da wani yake ƙoƙarin ya yaga maka ita? Kana ganin fa gara dai na yaga ta da kaina kafin ni ya zo ina cikin tsaka a cikin mutane a cikin suturar ya zo ya yayyaga ta. Kaga babu mutunci. Don haka nake ganin cewar gara ni na yanke hukuncin kawai kafin shi ya zo ya ci min mutunci. Isa na neme ka shawara.
To amma abokina, babu wani tanadi da aka yi haka wanda za a iya ɗan rage wa masa? Misali a ce ka ɗan tanadi wani abu da za ka iya bashi kafin a ce an ƙara samun wata warakar?
To, ai ka san tunda yanayin yanda ake ana tsaka da harɗan nan, kuma dama ƙa'ida duk shekara ake yin lissafi, na ɗan samu ɗan wani abun da zan yi wasu abubuwan na karan kaina. To kaga kafin shekarar ta zo yanzu wannan waƙi'ar ta faɗo. Don haka kaga babu wani abu da nake ganin cewar ina da shi da zan iya cewa a'a gashi a yi amfani da shi kafin lokacin, ko ba gaskiya ba. Don haka ina ganin wannan gida da ya zame min shi ne ya zame min garkuwa, shi nake ganin in ɗauka Siyar tunda Allah ya sani cewa ni ban ci kuɗin nan ba. Kuma wannan jarraba ce. Allah zai fitar.
Amma ai di shi ba yana yarda da lissafe-lissafen da kake zuwa masa da shi shekarun baya ba?
Yana zuwa yarda da su.
To amma me yasa kuma ba zai yarda ba zai ɗauki ƙaddara ba?
Ai bari ka ji in gaya maka. Idan maganar riba ne zai ce ta mu ce. Ni ka san ma me ya fi ƙona min rai? Da na je fa na yi masa maganar mutuwar mutumin nan da muke bi bashi. Wallahi nuna yayi ma shi ba ruwansa, shi bai san shi ba, ni ya sani, kuma ma wai ni ma yake wa ta'aziyya. Bayan baƙonmu ne gaba ɗaya, amma ya ce min wai baƙona ne. Na yadda na ɗauka tunda ai kaga ba zan sa in sa da shi ba a matsayinsa na mai gidana. To amma dai kaga ba yanda zan yi, na shiga ban ɗauka ba, ba ta fidda ɓarawo.
Gaskiya ne.
Duk da dai ban sata ba. Amma dai ba yanda zan yi. Tunda dai ni ne na ɗauka na bayar. Kaga duk ta inda za a zo a gurina za a nema. To kuma tunda ya nuna shi bai san ƙaddara ba, kuma kuɗin nan ba cewa aka yi an cinye su ba, mutumin nan mutuwa i kuma dole ya bar kuɗin nan, ba zai tafi da kuɗin nan lahira ba.
Allah ya kyauta.
To amma kaga dai tunda ya nuna cewar shi bai san da haka ba, gara ni in zo in fara ragewar, in Allah ya kawo wani abun ma ta wani ɓangaren dai a ci gaba da bayarwa. Ina ganin
Amma a ci gaba da yin addu'a, insha Allah za a samu sauƙi.
A kanta.
Eh, insha Allah.
Ba komai. Na gode.
Masha Allah, Allah ya taimaka abokina. To shikenan.
Haka take.
Eh, insha Allah.
To Allah ya ba mu Allah ya ba mu Shikenan,
Amin ya Allah. Madalla, sai an jima. Assalamu alaikum.
Wato gaskiya wata shawara na yanke. Tunda kin ga an buga an buga har tafiya na yi na je laliban inda mutumin nan yake ban samu ba. Kuma ni dai kin ga bani da wani abu da zan iya zuwa in ce zan jinginar ko in samu rancen kuɗin nan a bani. Don haka a yanzu dai bani da wata kadara da ta rage min illa gidan nan. Don haka ina ganin zan sayar da gidan nan ko na miƙa masa ko mu a yi ciniki in bashi domin in fara rage ma kuɗin nan. Amma ya kika gani?
To, ni dai da yanda ka ce haka za a yi, tunda dai gida gidanka ne kuma kadarar ka ce, su ai kai ne mai alhakin yanke hukunci a kai. A haka daidai ne kawai, in ka ga hakan daidai ne yayi.
To ai abin da ya sa kin ga ai ke abokiyar shawara ta ce. Ko ba haka ba, kuma tare da ke muke zaune a cikin gidan nan. Wataƙila za ki iya hango wata mafitar ba wannan ba.
To ai abin da nake so ka gane, daman fa nauyin zama ko tashi a wuyanka yake. Muhalli nauyinka ne, haka komai da komai nauyinka ne so. Me matsala ta ne? Ni fa duk inda ta faɗi sha ne. Ni fa kamar 'yan matan amarya nake. Idan an ce mu ɗauka mu ɗauka, in an ce mu aje mu aje.
Ban gane ba.
Kamar yadda ka ji. Kana ji? Ina so zan je in yi ninki. Sarka san na yi wanki jiya wallahi. Ni ga ma ɓacin raina gaba ɗaya wannan wankin yanzu da na fara yi da kaina. Gaba ɗaya abu yana ƙona min rai zan je. In ka gama shawarar in ka shigo sai mu yi magana abin da zan yi.
Ya salam. Ya salam. Kai ka ji wai 'yan matan amarya. To kenan ba ruwanta a cikin wannan lamari. Shi isa da na dawo fa nake ta ɗarɗar. Allah ya kyauta.
Ba su da mutunci. Wai ka ba wa mutum aiki tsakani da Allah. Ya karɓa tsakani da Allah, amma sai ranar aiki sai ya zo maka da wai ya tashi ba lafiya, ya tashi da cuta kaza kaza kaza.
Ai
To me ruwana da cutarsa?
Ai Alhaji ka san jiki da jini.
Lokacin da zai karɓi kuɗin bai gaya min jiki da jini ba, sai da ya karɓa sannan zai gaya min jiki da jini.
Ai ka san tunda yanzu lokacin damuna ne ana yawan zazzaɓi.
Ba ruwana da rashin lafiyar mutum. Kuɗi na baka kai min aiki. Kai me yake tafe da kai ne?
Yau wato na je gida ne aka ce min ka fita. To shine na ɗan zauna na ɗan jira, daga baya dai suke ce min gona ka yo. To shine sai na biyo ka. Eh, to abin da na zo dama in sanar da kai shine mun zauna da ƴan uwana mun tattauna mun samo wata mafita.
Na cewar ina ganin kawai abin da ya fi kamata na ɗaga gidana na siyar a fara rage kuɗaɗen nan.
Eh to, in aka yi hakan an yi dogon tunani.
To.
Ƙwarai an yi tunani. Shi gidan naka yana da ɗan ƙwari ne?
Eh, ba laifi.
To abin da za a yi, tunda ni dama ka ga dai harka ta ce gina ka saida.
Haka ne.
Don haka za mu je in gan shi, sai na yi masa kuɗi. In na yi masa kuɗi sai ka nemi ‘'yan uwan naka da sauran dillalai ku yi shawara.
To.
Abin da duk ya kama in ka saida to.
To, babu laifi. Ina ganin hakan za a je ni to in ya so sai mu je ka gani abin da aka yi masa kima. In ya so sai a fara ragewa, sai a yi rubutu ga abin da aka bayar kuma sai a har gaba.
Zan zo gidan gobe.
To shikenan, to sai ka zo.
In Allah ya yarda.
Sai ka zo.
Yawwa.
Madalla.
Da safe zan tambayi su Malam Kabiru, ai sun ce unguwar ku ɗaya.
Unguwar mu ɗaya.
To zan tambayi Malam Kabiru ina ne gidan, zai shaida mu.
To shikenan.
Zan zo.
To ba laifi. To a huta lafiya.
Allah ya taimaka. Eh.
Madalla.
Allah kiyaye.
Kamar ya, kamar yaya? Ka tsaya mana mu yi magana.
Ke wallahi To in tsaya yi miki. Na fahimci duk tun da na shiga cikin al'amuran nan gaba ɗaya ke kin ba kin ki ƙyale ni dan Allah dan Annabi na huta.
Ni fa na rantse da Allah Mustapha ba zai yiwu ba. Ya za ka dinga shigo min da matsalolin ka na waje cikin gidana? Na sha gaya maka cewa matsalar ka matsalar ka ce a iya titi. Matsalar gidana ita ce matsalata. Kar ka dinga kwaɓa min kes ɗinka na waje da gidana wallahi. Ni ba wannan hurumin ba ne nawa.
To yanzu ba ni da ikon kenan wani abu ya dame ni a waje in zo gida in ji takaici kenan? To ina zan tafi in je in zauna in ban je gida ba?
Wannan damuwar ka ce, wannan damuwar ka ce. Kaga ni fa na rantse da Allah ban ga dalilin da zaka dinga ce mun rage kuɗin cefane sannan wai a dinga kafkaf da abu sannan duk abin da za a yi sai ana caccala shi ba, ba zai yiwu ba. Da ka je aure na cikin gidanmu ba ce maka aka yi ci da sha da sutura suna wuyanka ba kuma ka ce ka ɗauka. Dan haka sutura wacce ma ba na sawa a gidanmu wacce ta fi ta tsada dole ka siya min wallahi in sa.
Sanda nake da wadatar ba ina yi miki ba? Sai yanzu da ibtila'i ya waɗo kuma sannan zaki dinga nuna min abubuwa iri-iri.
To ai nauyinka ne. Nauyinka kake saukewa, ba wai kana min abu ba ne ba wai kawai dan ra'ayin kaina. Nauyinka da Allah ya dora ma shi kake saukewa, dan me? Dan me ni fa wallahi ba zan
To shi nauyi daidai inda za a iya ai shi haka za a sauke.
Haka kuma za ka iya. Ai tun da ka ɗauka sai ka sauke. Ai tun da ka ɗauka daman za ka iya ka ɗauka.
Ke Laila. Kin ga wallahi tallahi ki kiyaye ni. Wallahi ki fita daga ido na in rufe.
A'a.
Kar fa ki kai ni ƙarshe fa.
Hey, to na kai ƙarshen me zai faru? Ka ga fa Mustapha, duk fa abin da fa zai faru sai dai duk abin da za ka yi wallahi sai dai ka je ka yi. Duk abin da kake so ka yi ka je ka yi wallahi. Amma na rantse da girman Allah ban ga dalilin da za a dinga shigo min da bakon halayya cikin gida in ɗauka ba. Wallahi ba zai yiwu ba. Kawai ka dinga ce min wai kuɗin cefane sai dai na yi haƙuri.
Kai.
Kai Alhajin Allah, ka san hannunka.
Ai da na ga hannuna nake ganewa. Billahi lazi. Ina ƙyalla ido na gano ki. Sai na ce to yau an gamu.
Ai kwa dai an gamu.
Eh. Kuma babu abin da ya fi burge ni da ke. Kin ga wannan rigar? Kin san ba ni nake odar su ba. Yaro ne yake yowa na ɗan buɗe masa kanti sai dai in je mu yi lissafi.
Okay.
To na ɗan je shine sai Allah ya kaki. Allah ya haɗa mu. Amma wannan riga gaskiya kin san kalarki.
To ai ni bari in gaya maka Alhaji. Idan har na je siyayya guri, ba wai kwashi kwaram ɗin nan in zauna in ta dubawa ina wani wannan nake ba. Ina zuwa na riga na san colour ɗina. Kawai shi nake ɗauka, shi yasa lokacin ma ka ga na ɗibi wa'innan.
Ai ko kala ta kai kala wallahi.
Ai shi yasa na ce to yau gaskiya bari in saka maka ita in ci kwalliya in zo in nuna ma.
Ai na ji daɗi. Wallahi ne godiya. Amma ni fa abin da yake ɗan tsorata ni a wannan tafiyar. Da kika ce akwai mai gida ko?
To ai da yake ka san ai na riga na maka magana. Ai shi wannan ba matsala ba ne, ni da ka ganni a gurina. Kau da kara ba wahala yake yi min ba. Kawai dai daga ka ce abun nan ne kawai sai ayi abun nan.
Billahi lazi ɓalla karan nan. Billahi lazi a ɓalle shi.
To ka kwantar da hankalinka Alhajin Allah, in dai ni ce baka da matsala da ni saboda ni faɗa da cikawa ne. In dai aka gama sai ta dama.
Kai.
To magana ta wuce.
Kin ga yadda na ji daɗin wannan kalamu?
Bari ki ga. Billahi lazi bari ki ga. Yawwa. Duba.
Alhaji, ba su yawa ba kuwa?
Ai kar ki ji komai. Billahi lazi in dai ni ne, ai kin dinga jin alert kenan.
Amma wallahi na gode. Kuma ina mai maka albishir da zan je in ta dafa shi. Zai nemi hanyar gudu.
Da kansa sai ya nemi a rabu.
Sosai. Daidai kenan Alhaji.
Kai, amma na ji daɗi. Gaskiya kuma na gode.
Kar ka damu. Kar ka damu Alhaji, in dai ni ce baka da matsala, yanzu dai bari in je don kar ya neme ni. To an eh.
To abin da za a yi, eh yanzu za mu yi waya.
Yawwa, saboda kar ya neme ni.
Eh, za mu yi waya.
To sai mun yi magana Alhaji.
To madalla.
Na gode.
Kai. Ai malam, wannan da ganin ta ƴar hannu ce billahi.
Ah, Alhaji, bismillah.
To. Masha Allah.
Ka gani nan banɗaki ne.
Eh.
Eh, ga rijiya. Ka ga dai yanda wurin yake.
Ikon Allah.
Kina ina ne? Fito ku gaisa da Alhaji.
Ikon Allah. Ka yi ƙoƙari da kai gini mai ɗan ƙwari.
Wallahi Alhaji.
Eh.
Alhaji, ga mai ɗaki na.
Eh.
Ina yini?
Lafiya lau.
Na gaji, na gaji.
Ka gani gashi nan. Eh, ƙwarai kuwa, duba ka gani. Ka ga duk dai gashi nan, ga kicin, ga su banɗaki.
Eh. Eh, nan ciki da falo ne.
Falo ne, eh, da banɗaki ma a ciki.
To, da ma banɗaki.
Eh.
To.
Nan kuma kicin ne da store.
Eh.
Eh.
Masha Allah.
Eh.
Eh.
Su kuma can fallen ɗaki ne.
Eh, sai can ko?
Mm.
To. Ah, nan ɗaki ne da rumfa ko?
Eh, ciki da rumfa ne da banɗakinsa ba.
Eh.
Nan kuma fallen ɗaki ne.
Da ka ɗan duba ta ƙofa ai da za ka fi gani.
A'a, ba wani abu. Ai da yake abin da gida ne.
Mm.
Eh.
Ƙwarai kuwa.
Ai da yake abin da gida ne.
Ƙwarai kuwa, ga kuma bishiya.
Eh. Eh, na ga bishiya ƙwarai kuwa. Na ga bishiya. Da yake abin da gida ne.
Mm.
Eh, kuma ginin,
Mm.
yanayin ginin.
Eh, ai da yake ka san gini ne mai ƙwari kuma mai inganci saboda ni ne zan zauna a ciki.
Eh, haka.
Ba irin ginin 'yan kasuwa ba.
To, abin da nake gani sai mu je daga muyi magana ko?
Mm. To ke koma ciki ko? Eh, ki koma ciki.
To.
To, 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 to sai anjima.
Sai mu
To sai an jima, ka gaida gida.
Eh, to, madalla.
Mm. Yawwa.
Gida yayi.
Wallahi ka ga ƙyaure ma mai inganci aka yi.
Eh, guri yayi fa.
Yawwa.
Ai amfanin mutum ya samu kuɗi, ya yi amfani da damar ya gina muhalli mai ɗan ƙwari kenan.
Eh. Haka ne.
Dama in irin haka ta taso, ka ga sai abu ya daraja.
Haka ne.
Yawwa.
To Alhaji, to ka dai ga gida kuma ka ga inganci, komai mai inganci ne, ƙyamare duk masu inganci ne.
Guri na ga guri.
Na'am.
Kuma nai ma kima kamar yadda ake wa guri kima uku.
To.
Kima ta farko na siya 5.
Ƙasa kenan? Daga ƙasa kenan.
Yawwa.
Mm.
Kima ta biyu 5 da 5.
To.
In an matsa, an matsa, kima ta uku Shine shida.
Amma gaskiya Alhaji, ka ku duba gidan nan. Aiki fa na yi ingantacce, aiki fa na yi ba na wasa ba Alhaji. Ya kamata ko za mu koma dai ka kuma duba gidan nan ne.
Shi fa lamari na rayuwa. Ku ba ku san darajar kuɗi ba. Ana duba ciniki na matse. Ana duba ciniki na damuna. Yanzu wannan lokaci na damuna in ba ni ba wa zai fidda biyar ɗin?
To amma Alhaji, kaga wannan cinikin ai kuɗin kai za su komawa.
A'a, kaga ba fa wani abu ne na tashin hankali ba. Idan wani ya fi ni farashi, a bashi ya biya akawun kuɗin. A damunan nan kana zaton cewar akwai wanda zai fidda biyar ɗin ne ba ni ba?
To ai haya ne.
Ai shi ciniki ana duba matsuwa da yanayi. Yanayi na damunan nan na yi ciniki.
Bari dai zan shawara to da ƴan uwana sai in gaya musu ga yanda muka yi da kai. Ni yanda aka yi kuma dai to gaskiya sai abin nan, amma Alhaji gidan nan ya yi kwashe-kwashe da yawa.
To, a je a yi hakan. Abin da duk aka yi kwa kawun in aka samu mai ba da kuɗin. Amma ni dai ga kimata.
Ha to, Alhaji ka ga fa in na fita fa daga gidan nan dole haya zan je in nema in kama. Ka gani?
To haya ba sai a yi magana ba? Ai sai a yi magana. Ai sai a yi magana. Kai ka san ina da gidajen hayar ai. In ma kuma shi ɗin za a ci gaba da hayar a ciki, to kuma ba sai a yi magana ba? Yanzu sai na ji ka.
To shikenan.
Eh, sai na ji yadda kuka yanke ɗin.
To shikenan.
Eh, to a huta lafiya.
Allah ya sa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni da gidana yanzu kuma a zo a ƙaga min na zama ina zaman haya a cikinsa.
Salamu alaikum.
Barka da warhaka.
Lafiya lau, lafiya lau.
Ya aikin? Ya kasuwa?
Ina gajiya. Madalla.
Masha Allah.
Ya gidan dai?
Wallahi lafiya ƙalau.
To madalla.
Daman wani ɗan tambaya nake so in ma. Wai daman kai ne mai gidan Mustapha mai gidana?
A'a, ni ma abin ya ban mamaki. Ashe ke ce iyalin shi Mustapha?
Wallahi shi ne mijina.
Ka ga yaro ya zaɓo matan manya? Na ce ga yaro da karambani yake. A'a, ba komai, ba fa komai. Eh.
Ai ni gabana ne ma ya yanke ya faɗi wallahi da na ganka.
A'a, kar ki damu, kar ki damu. Ai kin ga abin da gida ne. Wannan kuma lissafin mu ne na kasuwa. Eh, a'a kar ki damu. Babu komai. Ai duk inda aka abin nan dai.
Eh, na san matsalar da yake ciki amma ban yi tunanin abun zai ɓullo da haka daga gare ka ba.
A'a, to ke mai ruwanki ba? Ai ba ruwanki a ciki. Babu ruwanki.
Oho, to ba damuwa to ai. Ni ka ga bai shafe ni ba, wannan kai da shi ne.
A'a, ai in Allah ya yarda ma ina mai tabbatar miki abin gobarar titi zai zama miki. Eh, sai mun yi waya ki ji, yawwa, in kika samu lokaci ki leƙo zan gaya miki yadda za a yi. In Allah ya yarda.
To ba damuwa. Ka kwantar da hankali ma kamar baka gani ba, ni ma kamar ban gani ba. Ai ni ma shaida ce saboda na sani.
To, a'a ba komai, ba komai. To sai mun waya.
Sai mun yi magana.
Ehe.
Ya zai saɓa min? Kawai. Ko Alhaji in ya ce ya janye saboda Mustapha, ai na shiga huɗu ma.
Wa alaikum salam.
Alhaji, ka ƙaraso?
Na ƙaraso.
Barka da rana.
Ina lafiya.
Na gajiya.
Madalla. Alhamdulillah. Madalla. Yawwa, kamar yadda ka bugan waya ka ce kun sallama ko?
Haka ne.
To idan har an sallama shi ne na ce yanzu bari in biyo mu yi magana.
To.
Za ka nemi takarda da biro ka rubuta ni wane wane na sayarwa da wane wane gidana akan miliyan kaza.
Haka ne.
Zai cire a miliyan kaza da yake bi na bashi. To kaga in aka yi haka ni sai a kawon takarda sai in rattaba hannu.
Haka ne.
Haka ne?
Haka ne. Haka.
Yawwa.
Ba laifi.
Idan ma akwai tsohonka ka iya taho da shi don ya shaida. Sai in sa maka hannu kuma sai mu ga da yaushe za ka cika wancan.
To shikenan.
Yawwa. Wannan shi ne. Yawwa. To na ce sai maganar haya kuma.
Eh to ai Alhaji dama ina ganin na yanke shawarar gara na zauna a nan ɗin saboda hakan zai fiye zame min rufin asiri tunda nan na saba da shi kuma mutane suna kallon sa a nawa ne. To dai wannan abu ya zo, ina ganin tunda dai hayar za ka bayar gara ni in ci gaba da zama a ciki a matsayin haya.
To kamar yadda na gaya ma cewar ni fa gina ka siyar harka ta ce. To don haka a wannan gida na yi masa kuɗi 300 za a biya ni.
300,000 Alhaji?
Ƙwarai. To in ba a biya 300 ba ta ya zan mai da ainihin kuɗinsa miliyan 6?
Alhaji sanin kanka ne cewar fa yanzu babu wani abu da nake yi sosai tunda da a ƙarƙashin ka nake kuma ka dakatar da ni. Yanzu ma ka ga ai to Alhaji dai ya kamata dai a taimaka dai a yi min ragi akan wannan abu dai.
Kaga ni ban cika son surutu ba. Sai a ja abin da mutane za su yi ta guɗiɗi. To yanzu abin da za a yi shine kai tun da kai ne a ciki ka biya 250.
To Alhaji to.
A'a, in fa ba kai ba ne ina gaya ma wanda duk zai shiga gidan nan sai ya bani kuɗin shekara 2.
To Alhaji dai taimaka. Shikenan ba komai. Yanayin dai Alhaji ka san tun da ƙara-ƙara dai za a yi sai kame-kame yanzu. To Allah dai ya sa mu dace.
Na wuce.
To shikenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni da gidana mallakata yanzu kuma gashi ina zaune a cikinsa a matsayin haya. Allah ka sa na ci jarrabawar nan da kake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hai.
Ya kuka yi da shi?
Gaskiya mutumin nan ba shi da imani wallahi. Ko kaɗan.
Me ya ce maka?
Wai yanzu saboda Allah ya dubi gidan nan ko ina da ina na lissafa masa. Amma wai ya ce min wai naira miliyan 6 shi ne ma ƙarshen siyasa.
A'a. To ai gani ne ma tayin da ya maka yayi kyau. Ina laifi miliyan 6.
Laila. Kin san ko nawa na kashe a gidan nan? Kuma ingantaccen gini shi kansa sai da ya buga garin ya tabbatar cewar ingantaccen gini aka yi. Ta ya za a yi iya filin gurin ma nawa nawa ake sayar da shi? Ballantana kuma da gini, kuma gini ingantacce.
Ko nawa ka kashe tunda yanzu a matse kake kuma buƙata kake. Ai gani ne ko miliyan 4 ya baka zaka karɓa ballantana ma miliyan 6. Ni gani ne wallahi bai yi laifi ba.
Naira miliyan 30 fa yake bi na. Yanzu idan na bashi miliyan 6 mu wane tudu muka dafa?
Ka sallama mishi sai a kama haya.
To in an siyan masa mun tashi ina za mu shiga?
Akan ma aka fara mutum nawa ne suke haya?
Ke za ki ba da kuɗin?
Kai za ka biya tunda kai kake aure na ba ni nake auren kaina ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya kasuwa?
Alhamdulillah kasuwa alhamdulillah.
Ya ƙoƙari? To Allah ya taimaka.
Amin amin.
Masha Allah.
Amin.
Dama na biyo ta kasuwa ne yin wani uzuri, shine sai na ce bari in biyo ta ofis na ɗan naka saboda maganar Mustapha dai.
To, akwai wani abu ne?
Eh to Alhaji, ka san tunda Mustapha ya tafi ina ta kiran wayar shi bana samu. Na ce to kada Mustapha ya shiga wani hali fa, duba da yanayin yadda rayuwar take yanzu. Ya kamata Alhaji a yi wani abu wanda zai sa Mustapha ya dawo hayyacinsa domin a dawo a ci gaba da kasuwanci kamar yadda ake yi a baya.
Dakata da Allah. Ina cikin wani hali. To me shafin? Magana ake ta ya je ya kawo kuɗi. To ba shi muke saurare ba. Ni fa sauraren nan da nake yi, ni kaina abin nan ya ishe ni, lokaci na bashi. Ba dan kar a nemi a tada wa mutum, ɓata wa mutum suna ba. Ni fa da yanzu maganar nan tana kotu, an tafi jarum.
Alhaji, ba da sanin sa yayi wannan ba. Yawwa, kaga wanda ya bawa shi Mustapha da ya bawa shi wannan kwastoman nashi bai san zai rasu ba. Ni ina ganin idan muka ba abin a hankali, insha Allahu Alhaji zai haifi ɗa mai ido.
Kai, ka fa san kuɗi? Ka san girman kuɗi? To rashin sanin darajar kuɗi shine yasa ya je ya bawa mai ƙararren kwana kuɗi na. Tsawon lokaci ana maganar miliyan 30 ba ƙananan kuɗi ba ne. To tun da ba ku san kuɗi ba, ni abin da nake magana shine in dai Mustapha ba inda mutumin ya tafi zai tafi ba, to ni ma ku sai ya kawo kuɗi na. Dan ko can ya tafi zan bi hanyoyin da zan bi in karɓa kuɗi na.
Haba Alhaji, mutumin da bai san zai rasu ba, amma Alhaji ka ce ya bi shi, kuma shi ma Mustapha shi ma in zai bi wancan ɗin ya bi shi, kai ka san hanyar da zaka bi, to kai ma bin sa zaka yi inda suka tafi. Haba Alhaji, ya kamata mu duba mu gani rayuwar nan fa Alhaji ba ta da yawa. Kuɗi meye kuɗi Alhaji? Haba Alhaji, da kimarka da mutuncinka a wannan garin Alhaji, kowa ya san kana da dukiya. Yaron nan yaronka ne, tsawon shekara 10 kuna tare da shi, amma Alhaji kawai sai a ji ku a kotu. Ni a nawa ganin ina ganin zai taɓa ma mutuncinka.
Wai tambaya zan yi. Da bakinsa kake magana ne ko da bakinka?
Ni dai wannan alfarman na ne ma nake ba da shawara.
Da Allah malam, shawara kace ko? Shawara cuta ce. Ta nan ka biyo. Ta nan ka biyo. Da Allah tashi kai. Ita shawara cuta ce, Allah raba mu da ita.
Shikenan Alhaji. Ni dai ba zan ci gaba da, ba zan daina ba da shawara ba. Allah ya kyauta.
Ya kyauta abin da ya fi wannan. Haka kurin mutum ya yi tsilla-tsilla ya shiga abin da babu ruwansa. To ko tare suka ci kuɗin ne? Duk yadda aka yi ina ganin ya ɓanta ramar wani abu. Shi yasa yake ta gaida kawowa wurin ya ga ya kashe wutar. To ko tare kuka ci billahi sai sun fito.
Bayan idan ka tashi katuwar loma kake yi.
A to ke ma yi mana.
So kake baki na ya fa haka girma ka je ka ɗauko mai ƙaramin baki. Saboda yanzu na daina da ka bani dumama mun kake yi a baki.
Kin san me yasa na daina baki a baki? Cewa fa kika yi wai na tsira miki cokali a harshe.
Maganan Allah kai ne wallahi, sai ka dinga abu kamar wani dattijo. In za ka ba mutum abu ha ka dinga yin abu na classic. Shi yasa yanzu na ce an yafe.
An yafe?
Buƙata, eh mana.
Eh dai, amma dai gashi dai muna ci a ƙwarya ɗaya.
A'a. Ka ga mata fa a gidan Alhaji Karibu. Lafiya ƙalau wallahi ya gidan. Ce dan manzo. Yaushe? Har sarƙar ₦200,000? Au har da 50 ma? Kai, Gaskiya Karibu yana ƙoƙari wallahi. Na rantse da Allah Karibu ɗan albarka ne. Duk wani hakki fa yana sauke shi, yana fa fitar da ke fa cikin kunya fa. A'a a'a, ba wani zancen yau, amma insha Allahu gobe zan tambayi babe kuma na san zai bar ni zan zo. A'a, ni zan fara gwada wannan sarƙa. Kai Fauza. Amin dai. Allah samu adan ku. Sai na zo, sai na zo, oga na nan. To, aha. Babe, wai mijin Fauziya ne ya siya mata sarƙar gwal har ta 250,000?
Allah sarki. Ya yi ƙoƙari gaskiya.
Gaskiya wasu mazan ko a biya a bar musu kayan su kawai wallahi.
Allah sarki. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da yaushe? La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allah ya ji kansa. Allah ya masa rahama.
Waye ya rasu?
Alhaji Kyari ne, babban kwastoman mu.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Kuma yana ɗiban kaya sosai. In taƙaice miki ma dai yanzu wannan lokacin da ya zo ya ɗibi kayan da bai taɓa ɗiba ba. Kuma ga shi ya tafi ya ce sai ya dawo, sai ya je can in haɗa masa lissafi ya turo kuɗin. Ga shi bai turo ba ya mutu.
Ubangiji Allah ya ji kansa ya masa rahama. Allah ya kyautata namu zuwa. To ya za ka yi? Allah ya karɓi abinci, ka ci abinci.
Ai ji ne ma na ƙoshi.
A'a dan Allah, bari mana ni kuma ai sai a shiga man nawa 18 ɗin. Sorry, ka ci abinci. Hi babe.
Ina abincin da yake ci kuwa.
Wallahi tallahi ba zan yarda ba dan Allah dan Annabi. Wai yanzu ma kana nufin ba za ka tashi ka fita ba, ka zo ka buga tagumin naka na gado ka mun ƙiru?
Gajiya ce ma ta sa ni kika ganni a zaune a nan. Na fita lokacin fa kina bacci. Na tafi fafutuka na je in ɗan samu ko aikin ƙwadago na gini na yi. Na je aka ce rana ta yi an riga an gama raba 'yan aiki. Injiniyan ne ma ya ɗan ji tausayi na ma ya bani kinga ₦500. Saboda ma in ɗan yi tattala ta ba abin da na iya hawa sai a ƙafa na taho fa. Kin gani? Riƙe ko ɗan wani abu ki samu ki ɗan yi ‘yan dabaru.
500.
Eh.
In yi me da ita?
To riƙe mana.
Me zan yi da ita?
A'a, kin ga ni fa ba ni a cikinta. Ni ke kaɗai na bawa. Ke a karan kanki ma ki samu ki ɗan yi ‘yan dabarun da za ki ci ni na haƙura. Ki ɗan
Ita 500 ɗin zan sarrafa ni in ci. To ai daman ba kai a cikin lissafi na. Amma ko ni ɗin kai ma ka san a wannan zamanin na Tinubu ko ₦2,000 ka bani ba za ta gama riƙe ni ba, ballantana ma in sassauto maka in ce 15. Ba abin da za ta iya siya min, na zata ma akwai abin arziki da har zan iya samu ko da ɗan wani abu ne in siya in sarrafa wannan kayan miyan in ci.
Amma dai ko dankalin Hausa ai kya siyo.
Ko makani zan siya ba za ta siya min ba ballantana dankalin Hausa.
A'a, za ta saya miki dankalin Hausa mana.
To ni ban yi kala da cin dankalin Hausa ba. Na yi tunanin abin arziki ne daman za a yi. Shi yasa ina da guntun tumatir nake tunanin ma zan iya sawara shi in yi wani abu da zan iya ci, sai ka ɗauki siyar ka ka ci ni ba zan ci ba, gidan mu za ni.
Laila! Kar ki tona min asiri yanzu gidan naku kika kuma tafiya. Komai shi kenan. Inda kin ƙi karɓa ni sai in je in ɗan samu ko rogo da gyaɗa ne. In ɗan haka kuma yunwa nake ji.
Babban dalilin da ya sa dama na ainihin so ka zo, saboda wannan lamarin da ainihin Laila take zo min da shi, takan yawan zuwa gida ta zo ta ce ta zo ta karɓi abinci. Na tambaye ta menene dalili, take nuna min cewar wai ai yanzu kai babu abin da kake yi. Shi yasa na ce to lallai ka zo domin mu tattauna in ji ya gaskiyar lamarin yake.
Gaskiya ne maganar ba abin da nake yi a yanzu haka ne. Amma abin da ya faru a rayuwata, akwai mai gidana ya riga ya sallame ni sakamakon wani baƙonmu da ya zo na bashi kaya ya kai na kimanin miliyan 30. Kuma ya tafi da niyyar in ya je kwana 2 zai sako min kuɗin, kuma Allah ya masa rasuwa. To mai gidana ya nuna cewar shi bai san wannan magana ba, kuɗi a wurina na sani ya sani, kuma ni na bawa mutumin nan kaya. Saboda haka, ka san yawancin wasu mutanen akan yaransu suna da zargi. To ko zargi yake yi akan ko ba haka ba ne? To dai ya ce in tattara in bashi makullansa da duk wani abu da ya shafi kantin na bashi, ya dakatar da ni cewar ba zan koma ba har sai an biya wa'yannan kuɗaɗe. To tun daga wannan lokacin Laila ta canja halayenta gaba ɗaya. Abin da za ta yi min yau daban, na gobe daban. Ta nuna dai cewar ita bata damu da halin da nake ciki ba. Duk abin da ta ga dama shi take yi. To shi don haka ko da baka kira ni ba, zan zo dama in gaya maka abin da ta gaya take min maganar gaskiya. Yauwa, sannan kuma maganar da take cewa wai ta zo ta ci abinci, wannan dai gaskiya raɗin kanta ne. Amma Allah ya sani iya bakin ƙoƙari ina yi. Duk abin da na fita na je na samo idan ba zai ishe mu mu biyu ba, ina haƙura in ban mata ita kaɗai ta ci. Yauwa. Kuma dai wannan ka san yanayin mata lamarinsu sai Allah. Shi ne ka ji.
Na fahimta. To tunda haka ne, abin da zai faru a duk sanda ta zo neman abincin a gidan zan ce ba damuwa a bata. Ba don komai ba saboda dai a zauna lafiya har a wuce wannan jarabawa da Allah ya kawo. Sannan kuma insha Allahu za a ɗan ja mata kunne akan ta rinƙa kula da mijinta ta kuma ci gaba da sauke nauyin da yake kanta. Insha Allah wannan ba zai zama damuwa ba. Wannan kuma lamari da Allah ya kawo jarabta, komai yana da farko kuma yana da ƙarshe. Wannan insha Allahu ba zai zama damuwa ba, a dai ci gaba da haƙuri insha Allahu.
Ba komai dama insha Allah. Ba komai, na gode
To ba damuwa insha Allah, ba matsala. To shikenan insha Allah, to madalla, madalla, to masha Allah. Yawwa. Mata.